Duniya da lahira, saboda ko kare ba zai iya kwana a gurin ba. Na farko kenan. Na biyu, in ka ga wayan hannun shi yana live yana ɗaukewa. Na uku, kullum a mashin mai kafa biyu yake tafiya. Na huɗu, ban taɓa kallonsa da wandon 20,000 ba da rigan 10,000, sai dai rigan 5,000, wandon 5,500.
Ce wai mota.
Agogo sai na 8,000, ban taɓa kalla designer ba. Wannan haka yake. Na gode, Abdul Gayya. Ni wallahi duk mutumin da ya taɓa ni bana tsoron shi, bana shakkansa. That is me. Na uku, inda kake a Abuja, alfarma aka maka wanda ni ma mai muku maganan nan, in ina son wannan alfarman an min shi ya kai son uku, amma naki saboda menene? Ina nan lafiya a inda nake, ba gidan haya nake ba, gidana nake. So sanadiyan advert aka baka gidan da zaka zauna a Abuja na 2 years, kuma gidan har gobe idea G Fresh ya je ya yi mun, ba ka gan yadda na yi bidiyon sabon gidana ba? To ya je ya yi mun bidiyo daga falo zuwa kitchen zuwa bedroom, mu kalla inda yake a Abuja. Yau yana getting to one year a Abuja. Kullum a wani gurin kujera yellow yake bidiyo. Kujera yellow in duk sa mishi filter da yake yi, sanda yan comment section sun gane wannan kujera yellow yayi datti. G Fresh, ina kuɗin da kake magana kana da kuɗi? Where is the money?
Yana magana yana da 100 million, bai da 100 million, bai san me 100 million
Where is the money? Yau shekara 3 na ganka ka je ka yi bidiyo a wani fili, a wani fili, a wani Congo, ka ce kana gini.
million.
Ina ginin, G Fresh? Ni da ban taba nuna fili ba, ka gan gidana lokaci guda kamar diran Yesu Almasihu.
Wallahi.
Ina kuɗin?
Gaskiya ne.
Menene kuɗin? Abincin nan idan ka siya yana mugun burge ka. Mata banda ai in zaka lura kaf a cikin matayen ba su so rabuwan ba. Magana ta domin Allah. Ba su so rabuwan ba, shine ya rabu da shi da su, ni kuma ni na rabu da shi. Me yasa ya ki rabuwa da ni?
And you are his sponsor.
Saboda ya san yana karuwa da ni ne. Sabagen rashin tawakkali, Allah ya albarkace shi da mata masu albarka. Amma daga G-Fresh ya gan ya fara ciyar da matayen nan kuɗin aljifunsan da yake maula saboda bayi da sana'a. Ni sai da Sadiya Haruna na faɗa, idan G-Fresh yana da sana'a ya fito min da sana'ansa. Idan ya ga wannan kuɗin da yake maula sun fara karewa, sai ya ji mace ta fita a ran shi. Wannan mutum kenan. Where is the money? Saudiyan nan ba zan ce mishi banza ba. Saboda wani zaka ji a ce Dubai din banza ko Qatar din banza. Saudiya da ɗan mutane 'yan celebrity ɗin nan suna zuwa su yi bauta. Hassan Makeup ma ya je Saudiya. Amma kai ɗan umuran nan ba a taɓa kallon ka a ciki ba, duk da cewa na san kiran Ubangiji ne.
Saudiya kiran Allah ne.
Amma kuma Allah yana tafiya da abin da yake cikin zuciyanka ne ya cika maka burinka da kuma addu'anka idan kana so ka ziyarce shugaba.
Kiran Allah.
So if I want to talk about this guy, this internet no go content us.
Exactly.
Where is the money? Ni ka zo ka ce kana ban kuɗi? Kowa ya gani, ga su nan a wayoyi na, har yanzu ban yi deleting ba.
Babu.
Ga takardan da mun je kotu lokacin ina gidan haya ina biyan 1 million, za mu dinga 50-50. Wace mace ne ma za ka yi 50-50 da ita? Hakan ma ka kasa. Na yi waje da kai. Kai ai yaya Aliji ta ya burge ni, ya ce sai ya dan ya ce kuma da ke munafiki ne, wai sai ya ce I am his good friend.
Like Yawwa,
I am not your good friend, bro. Ba abin da zan yi da green snake under the green grass.
Yawwa, kamar yana so
Idan kana so na, I love you back. Idan na lura kai munafiki na ne, you want to see my downfall. Ni ma zan yi duk yanda zan yi in kai ka kasa. Saboda ni a tarihin rayuwata mamaki bai taba kai ni kasa ba.
Hold on, hold on.
So baka isa ba. Wannan interview ɗin nan na so in yi magana akai, amma yan comment section sun biya ni.
Wuce haka.
I have nothing to say a wannan abin.
It's okay. It's okay. A wuce haka.
Maganan banza.
A wuce haka, a wuce haka.
Akwai abubuwa da yawa wanda babu kyau abin da kai da mutum ne ka zo kana tattauna mishi asiri. Wa'annan abubuwan da na faɗa ma ga baki ɗaya saboda shi ne ya zo ya faɗa ina faɗe su. Amma wallahi tallahi wa'annan matan ga baki ɗaya
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko.
Kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Samha ba ta son media, kuma ga wanda bai san Samha ba, yau ɗin nan zan gaya muku wace ce Samha. Kuma kun san Sayyada Sadiya Haruna, ba na shakka, ba na tsoro, abinda zan faɗa a nan babu Samha a gaban Samha, a kusa da ni tana kallo na, zan iya maimaita mata.
Haka ne.
Maganar da ka faɗa akan Samha, Abdul, baka yi ƙarya ba. Samha ba ta son harkan social media. Don ko lokacin da Ladungo ta bar gidana, babu wanda ya sani a social media ɗin nan Ladungo ta yi wata 8 tana bin gindin Samha. Samha ta yi accommodating ɗin Ladungo, ta ajiye Ladungo, but ko kyamara Ladungo za ta ɗauka, tana ce mata ba ta so. Haka ne ko ba haka ba, Abdul?
Haka yake.
Wa ya san bayan Ladungo ta bar gidana ta je gurin Samha? Samha sannan na biyu ba mutum bane mai son rigima.
Lokacin da muka yi wannan interview.
Sanda ta kira ni a waya ta ce, ka san madam take ce mun.
Madam haka confirm.
Eh, kuma wallahi an so a haɗa mu, ta burge ni, ba ta son rigima, ba mace bane mai rigima, mai rigima. Amma miskilan mutum ce, sai ka gane ta zaka fahimce wace ce ita. Ta kira ni take ce mini, "Madam, kin san da mutane suke miki butulci. Ni wannan abun irin I don't want to irin in kawo ma abun irin cikakke, kawai zan dan bada kaɗan kaɗan ne." Ta ce gashi fa wannan ta nace min kaza da kaza da kaza. Na ce mata, "Samha, ni tun na san ki you are wise. Ki yi wasa, ki yi amfani da kwakwalwanki." Sai ta ce, "An gama, madam." Muka ci gaba da zumuncin mu da ita, da wannan mu da ita a bayan fage, babu wanda ya sani.
Yanda ya sani ya.
Babu wanda ya sani. Har da na yi posting ɗin wani bidiyo guda ɗaya, wata da take yawan magana akan celebrity, akan latest gist idan ya faru, sai take cewa gashi nan dai Sayyada da kuma Samha an kulle, to Allah ya sa dai mu dace, Allah ya sa dai a rabu lafiya. Why they don't know, ni da Samha mun daɗe, mun daɗe. Samha idan abu yana damunta za ta kira ni mu fi awa 3 muna magana, kuma haka zan kira Samha da daddare ni karan kaina idan abu yana damuna mu fi awa 3 muna waya. So wannan tana so ta haɗa abu tsakanina ni da Samha, amma abin ya ƙi. Ka gane?
Samha tana da mugun
Tana wallahi, wallahi ta ma fi ni hangen nesa.
Kin san like ko lokacin, barin faɗa, lokacin da take wannan da kuka samu matsala misunderstanding da Ladingo, sai na ce Ladingo zo, lokacin ni ban sani ba, na ce mata na zo wurin sama shagon sama, sai na ce mata ina so za mu yi interview, na ga turancin da ke dan ni interview da ne sama a ne wa Ladingo ne mata ne akan turancin da take yi. Sai da ta zo ni da muka na zo, sai ta ce min to za mu yi. Mun fito da ita za mu je studio za mu yi interview, sai sama ta kira ta, ta ce zo. Ita zo ta kai magana da ita, ta suka yi magana da ita, sai na ce ni kon wallahi sai an faɗa min me aka ce. Sai sama ta ja ni gefe ta ce ka san da Sadiya Haruna da Ladingo sun samu matsala, kar ta je ta yi magana a talk show ɗin da ta yi magana.
Tana da hangen nesa baiwar Allah.
Sai na ce mata
Wallahi ina gaya maka.
Sai na take ce mun, nake ce mata, na ce irin wannan zaman dama zama zo mu zauna zo mu saba shine halattaccen zama. An ce ko mutum ne ko mata ka ce ka aure ba ka faɗa da ita, wallahi ka tuhume ta ko ta tuhume ka. So ai zama ne dama zo mu zauna zo mu saba abin da ake gaya mata. Nace ni ba zan mata magana akan Sadiya Haruna ko in faɗa wasu magana ba. Although idan ne talk show da mutum, wallahi azimu akwai abubuwa ni nake editing din talk show ɗina tunda na fara bidiyo zuwa yanzu ban taɓa bari wani ya yi min editing bidiyo ba, ni nake abuna. Shi yasa lokacin ne bidiyo in ba san bidiyo nake ba sai daɗe ma ban yi editing ba. Ni nake talk show ɗina, ni nake editing. Akwai maganar da mutum idan ya faɗa na tabbatar da ya zagi wani, saboda ba na ba da dama ka irin ko ka je ka janyo abin da zai janyo maka matsala.
I noticed that a talk show ɗinka sai dai mutum ya yi catching cruise da kansa da kansa, amma ba wai a yi catching cruise da sunan wani a ba.
Misali yanzu Dan fim ne ni, akwai matan da zo su faɗi wasu maganganu na banza a kan fim. Idan na zo na poster a social media, wa na zaga? Inda na zagi, na ci mutuncin masana'antar Kano. Ni dan
Ai kai ma kana ciki, kai ma ka ci mutuncin
kanka. Shi yasa da yawa idan mata mutane suka zo muka yi talk show da su suka faɗi maganganu, sai na zauna sai in cire. Sai ki ga wani, me yasa ka cire kaza, me yasa ka cire kaza? In ce babu komai, kawai na ga gurin bai ba. Kin gani? Ko.
Kuma da muka yi magana da Ladungo har muka gama talk show ɗin mu, ƙarshe ma ina ji comment ɗin nan da kika yi mata, kika ce an ciyo an yi wa turanci fyaɗe ne ko me, ai kin yi comment akan bidiyo na, sai da ta yi mun screenshot ta ce mun ka ji abin da a Hajjatu, me ma take ce miki, Hajjaji ne ko me ma take ke ce miki ma?
Hajjaju.
Hajjaji, ka ji abin ta mugun jin daɗi. Ke ni na san a wannan faɗin da kuka yi, ni wannan talk show ɗin da muka yi da na tambaye ta kun yi faɗa, ta ce ba ku yi faɗa ba, ya ƙara sa mu zuciya ki haƙuri.
Abdul, ka san tun akan waye na girma? Tun akan auren Best Choice na girma. Tun akan auren Best Choice. Saboda ni masifaffiya ce ta bugawa a jarida. An yi min shaida da cewa idan mutum ya min ina cin uwarsa yadda ya kamata. To ni kuma na ce bari in ba ma mutane kunya. Sai na yi shiru, ina avoiding komai, bana magana akan komai. Amma ka san munafukai da suke so in ci gaba da hau'un me suka fassara ni ta wannan hanya, ta ji tsoro.
Na gane. Na gane.
Kuma mamar mu har tana gwaba ni akan rashin tsoro na. Wallahi Abdul, sai ma ka ganni da ɗan sanda ko soja zai yi harassing ɗina ko wani abu. Sai ma ka ganni face to face, wallahi Abdul. Bana taking ɗin nonsense, ban san ina ne tsoro ba. Amma tun akan Best Choice na girma, saboda a lot has happened and I've never said it and I'm not going to say it. Amma na faɗa, duk sanda mutum zai mun twisting ɗin labari na, wallahi ina da fefen da zan ci uwarsa. Amma ni na daina wannan abun. Ka san a lot has happened, kuma Samha ta sani. And she went back to Samha. Kuma ka san abin akwai ɗan munafurci a ciki, amma ni da Samha mun yi magana. Ni da ita na ce mata, "Be careful. Be careful." Kuma ta burge ni. Saboda Ladungo, ko hakan nan yanzu haka da na zauna a cikin falo na bazar, na kunna ring light, ina menene. Kawai za ta fara mun video. Kuma ni ina da kawaici, Abdul, Abdul, ka san halina, ina da kawaici.
Na gani.
To somehow she is not allowing that this nonsense. In Ladungo za ta ɗauka mata kyamara a wannan zama wata 8 ɗin da ta yi a gidan Samha, Samha za ta da taka mata biriki kul. Kuma I learned that from her.
gani, na gani.
Na koya haka a gurin Samha.
Na gani.
Saboda yanzu mutanen da na suke karkashi na gabaki ɗaya babu wanda ya san su a media, saboda na daina ba wa stupid people free popularity.
Allah Ubangiji ya miki albarka.
Na daina ba wa stupid people popularity.
Bari in faɗa miki wani abu da baki sani ba. Kina ji na? Wallahi akwai wata da muke rayuwa da ita ko na rayuwa da ita. Shawarar da nake yawan bata kenan. Na ce mata, bari in mata misali, na ce mata idan kika duba 'yan social media ko 'yan fim, misali da kan Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Fati Washa, sauran duka wani manyan 'yan fim ɗin nan gaba ɗayansu, babu wacce ba ta rayuwa da wata ƙarƙashin ta, saboda babu yanda za a yi mutum yana da gida kusan 7 bedroom ko 8 bedroom a ce shi kaɗai zai zo ya
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.